طلائع الشباب هلموا هلموا.
Sanar da ku cewa ku riƙe ta, ku sa ta a zukatanku. Namiji na da girman kai, musamman akan abin da ya shafi auratayya. Kowa ta riƙe wannan. Daga cikin girman kansa, ko in ce galibin maza, daga cikin girman kan da suke da shi, lokacin da suka auri mace, to suna ji a ransu ta san komai. Kawai abin da ya rage mata ta yi abin da ya kamata. Wani akan ɗan rashin yin wannan abin da ya kamata sai ya ta ƙirƙiro abubuwan da zai ta'azabtar da ke. Amma da za ki yi abin da ya kamata, to kin kuɓuta daga wannan azabtarwan da zai miki. Amma sai ka ga mace, mijinta ya shigo gida, wasu ma sun tara yara, yaran kuma sun yi wayo don har ana iya zama a yi hira da su. Mijinta ya shigo gida ran shi a ɓace, yana shigowa. Can an jima sai ta ce ma yaran, na ga babanku na wani ɗaga kai, wallahi ina daidai da shi. Ka ji shirme, kina daidai da shi? Kuna tunanin cewa akwai wacce za ta yi faɗa da mijinta ta ci nasara? Babu, saboda shi ne a sama. Ko da an yi faɗan kina tunanin kin ci nasara, ƙarshe ke za ki zo a ƙasa. So lokacin da i kamata ki zamanto cewa mata saliha, lada i shiga mizaninki, ki karkato hankalin shi, me ike faruwa, na ga ranka a ɓace, me ya faru? Lokacin kuma wai take faɗa ma yaranta, wallahi ina daidai da shi. Na ga yana wani jiji da kai, yana wani haɗa fuska. Tana faɗa ma yaranta fa. Wai wata a gurin daura take cewa, to wallahi malam, wata ma mamanta ce take ce mata, in ya ja ki ja. Wai tana mata nasiha ba, tana faɗa ma ‘yarta, in mijinta i ja ita ma ta ja, zai zo i sauko. To kun ga in ta ja ya ja ya sake ta fa, ta cutar da ita. Dan ba ƙaramin aikin namiji ba ne. Dan abin da zai fara gani, to shikenan, ba ta girmama ni, ba ta min biyayya, in na faɗa za ta faɗa, to me ya rage kuma? Ba abin da ya rage sai dai yaran mu su ma mata su je su ma mazansu. To tun kafin a kai wannan matakin, gwanda i rabu da ita, ya kawo wacce in ya ja za ta sauko. Yana daga cikin dabara da mace za ta ma mijinta, mace mai hikima, ki bari mijinki ya gane da kanshi shi yake da laifi. Kar ki yi ƙoƙarin ki sanar da shi ya miki laifi. Ki bar shi da kanshi ya gane cewa shi ne mai laifi, saboda hakan zai sabbaba miki wani ƙarin girma a gurinsa. Idan miji ya zo ya dinga faɗa, ya dinga faɗa, sai ki shiru misali. Ana tafe, ana tafe, sai wata ran sai i gane cewa faɗan fa da i mikin nan akan rashin gaskiya ne. To wallahi kin samun ma kanki wani yanci wanda duk lokacin da abu ya faru ya zo zai miki faɗa, zai dinga ɗan shakku, kar fa in zo in gama mata faɗa kuma ba laifinta ba ne. Amma in ya zamanto daman ya san